'Yan uwa musulmi, a taƙaice abin da ke cikin wannan huduba ta wannan rana, ganin abin da ya huce sati da ya gabata, na ambaci wasu kalmomi masu mahimmanci na kyakkyawar rayuwa na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, a Alhassan al-Basari. A wannan kalmomi guda huɗu mun ji kalmomi guda biyu, wanda a cikin wannan biyun na yi magana ƙwarai akan maganar mahimmancin cin halak da mahimmancin dangana da abin da Allah ya baka, rashin haɗama wadda take kai bawa cikin cin haram. ‘Yan uwa, kan nan ne kahin mu ci gaba da sauran wa'incan kalmomi guda biyu na wannan malami, daga so mu tsaya kan darasi da ya gabata baya, mu tsaya ‘yan uwa mu lura da kyau game da abin da ya gabata, balle waɗanda ba su da wata manuwa, ba su da wata manuwa a duniya, kurin illa duniya, tara ta halaka da haram. Kan shi ne mutum ya kamata ya tsaya mai hankali, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ga irin waɗannan bayi na cewa kuna zaɓal ko hihita rayuwar duniya, alhali lahira khairun wa abqa, ita ce mahi alkhairi kuma ita ce mahi wanzuwa. ‘Yan uwa, malamai magabata na cewa ga mai hankali, kaddara duniya gidan zinariya ne, gidan zinariya ne, lahira gidan bakin ƙarhe. Ga mai hankali, shin wanne za ka zaɓa, da mai yankewa da mai dawama hal abada? Caka mai hankali zai zaɓi gida madawwami ko da bai kai na harko ba, don wannan in ma menene yankewa yake ya ƙare. Shi sa Allah ke cewa lahira khairun wa abqa, lahira, gidan lahira shine mahi alkhairi da duk irin wata ni'ima, duk wani jin daɗin lahira shine yahi. Bayan hiko ya ce wa abqa, kuma shine ke wanzuwa hal abada. Kai maka akan haka mai hankali zai yi ƙoƙarin zaɓar abu mai dawwama ba mai yankewa ba. Yawa, don haka Allah subhanahu wata'ala bai zargin bawa dan ya so dukiya, ya so jin daɗin a duniya. Allah bai zargar bawa dan ya ji daɗi a duniya. Abinda Allah ke zargi, zaɓa ko hihita duniya akan lahira. Wannan shine haɗari ga bawa, zaɓen wannan, domin Allah shi ya halicce mu, ya sa mana gariza a rayuwarmu, muna son jin daɗi, ana son kuɗi, ana son kyawun rayuwa, magana dole abubuwan na rayuwar duniya, Allah shi ya yi mu, kusa mana wannan gariza. Shine a cikin wata fadar Allah subhanahu wataala, Allah ke bayani, ke tabbatar da haka. Allah ce an ƙawata wa mutane, Allah ya ƙawata, halicce mu, an ƙawata wa mutane son jin daɗi na ɗiya da na mata, san mata da ɗiya da dukiya, zinariya ce, azurwa ce, a wata zamanin ya ce dawakai masu ƙawa, masu ado, an za mu ce motoci iri masu tsada, masu kyawu, masu daɗin hawa. Allah bai hana ba, haka Allah ya sama ɗabi'ar san wa'annan ababe, ya ce kuma haka da kayan gona. To Allah da ya jero wa'annan ababe na jin daɗin duniya da morewar duniya, yake tunatar da kai sai zalika mata'ul hayatid duniya, wannan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Amma ta wallahu indahu husnul ma'ab, amma ka tunawa a wajen Allah akwai mahi kyakkyawan makoma ga mai imani. Wani kaga mai imani zai iya sarrafa wa'annan ni'imomi sai mai dalilin samun gidan lahira. Kina abin da yake gaba ba ka ɗauki wa'annan ababe ba su shagaltar da kai, su manta da kai da wata ni'ima mai dawama hal abada. Yau shi ne wani baka misalin wautar wanda yake tsayawa ya shagala da wannan ya manta da gaba. Ita misali yau kaddara za ta misali ga wani nan, misali an turo shi daga sama, misali daga misali daga can, misali za a Niger, za mu misali daga Niamey, daga ministar ko guban, daga can wajen shugaban kasa, an turo wannan wani directeur na wata ma'aikata, an ba shi mota da gida da kuɗi da komai a wata. Ya zo ya wani aiki na musamman da aka turo shi. Kun ya zo ke kun ya shiga sanyi, ya ha mota zagaya, ba ruwan shi da buru. Kasar ma ku ci bai hankali ko? To wannan haka yake, wanda za a ba jin daɗin, a baka dukiya, a baka wadata, kuma ka manta da aikin da yake gabanka. Yau da haka na haɗari ga ɗan adam zaɓar duniya akan lahira. Allah ya ce a wajen Allah akwai kyakkyawar makoma. Sai Allah ke ce, "Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum." Allah ce, shin mutane kuna so, in Allah ke wani magana da bayin shi, kuna so in ba ku labarin abin da ya wannan abin da aka ambata alkhairi? An jero zinariya, azurwa, mata, kayan hawa, kan wane ne? Allah ce, kuna so in ba ku labarin abin da ya yi wannan? Gashi Allah ce, lillazina taqaw inda rabbihim, duk wanda suka yi tsoron Allah Suka kare ma kansa azabar Allah a rayuwa ta duniya, suna da wani sakamako a wajen Ubangijinsu gobe kiyama, kenan a lahira, na aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, kuma zuwa ake ba zuwa ba ake a dawo. Irin jin daɗin duniya, a je a more kwana 2 a dawo, kuɗin sun ƙare. Wannan an je, an je hal abada ne. Ya ce wannan kuma da wasu mata tsarkakakku na musamman, don can ba a haila, balle magana wutsari ko magana kashi, mata ne gangariya tsarkakakku gaba ɗaya. Haka Allah ya shirya wa 'yan aljanna a wannan gida na lahira, ita kuma da samun yarda ta Allah ta musamman. In wani an ce bayan ni'imar aljanna ba abin da ke faranta ma bawa ya samu nutsuwa a gidan aljanna irin a ce Allah ya ce na yarda da ku, an ƙare, ba a ƙara hushi da kai balle a hudda ka. In wannan shine babban ni'ima a lahira ce kenan. Wannan akwai yardar Allah gobe kiyama ga bawa mai imani, kuma don kusan Allah iya kallon dukkan bayin shi, abin da kowa ke aikatawa Allah na gani. Da haka ɗan uwa, akan haka wata ruwaya wadda take ba mu kuzarin ƙoƙarin kada ka shagala duk halin da kake ciki a duniya, ka san akwai abin da yake gaba, kuma shine mahi muhimmanci. Kuma kakka yarda rayuwa ta duniya ko wahalar duniya ta sa ka ratse, kakka yarda daɗin duniya ya sa ka ratse. A wannan ruwaya wadda Imam Muslim ya ruwato, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa gobe kiyama za a zo da wanda ya kowa jin daɗi a duniya a ciki, amma ɗan wuta ne. Za a ɗauko wanda ya kowa morewa, ɗauki duk wanda ke so a duniya, ƙasar ina ce, Amurka ne, Dubai ne, ina ne, za a ɗauko wanda ya kowa morewa a duniya, amma ɗan wuta ne. Mu za ce za a ɗauko shi kahin a fara komi da komi, za a tsoma shi, za a sa shi gidan wuta, tsoma ɗaya ana sawa sai a hudo shi. Sai mai tambaya, "Ibn Adam, hal ra'aita khairan qat?" Ya ɗan Adam, ka taɓa ganin alkhairi a rayuwarka? Ya ɗan Adam, ka taɓa samun wani jin daɗi a rayuwarka? Tsoma ɗaya za a mai tambaya. Sai ya gama da rantsuwa, "La wallahi ya Rabbi, ma ra'aitu khairan qat." Na rantse da Allah Ubangiji na, ban taɓa ga ba alkhairi ko ɗaya, ban taɓa jin wata daɗin ni'ima a rayuwata ba. Tsomawa ɗaya ya mance dukkan jin daɗin da ya yi, har ma da rantsuwa da Allah bai taɓa jin daɗi a duniya ba. Domin kuma na wai ku suna wai tsomawa ɗaya ce, idan an ƙare can za a maida shi gaba ɗaya. Haka ya ce za a zo a kuma da wanda ya kowa wahala, matsala a duniya, problem, ba kuɗin abinci, ba da maganin, ba lahiya, problem kin duniya ya buwaye shi, amma da imanin shi. Matsala ba ta raba shi da Allah ba, matsala ba sa ba cin haram, neman haram, tara haram, dan babu ka je ka ci haram, kana kallo dan baka wai, dan tsoron talauci, to gashi abin zai wakana. Ya ce idan bawa duk a duniya za a ɗauko wanda kowa matsala a duniya, kowa, Annabi ce za a ɗauko shi kuma sai mai tsomawa guda a cikin gidan aljanna, sai a hudo shi. Ya ibn Adam, hal ra'aita bu'san qat? Ya ɗan Adam, ka taɓa samu gamuwa da matsala, ka taɓa samun tsanani? Sai mai tambaya ɗaya, sai ce, la wallahi ya Rabbi, na rantse da Allah Ubangiji, ban taɓa samun matsala ba a rayuwata. Ya mance gaba ɗaya, tsomawa ɗaya kuma can zai koma. ‘Yan uwa, lura da irin waɗannan ababe, yasa mai hankali zai ƙoƙarin gyara. Ka ɗauki duniya da halin da ke ciki, ka ɗauke ta hanya ce, gada ce ta zuwa lahira. Kakka yarda da wani neman jin daɗi, neman morewa. Idan Allah baka fa ni'ima, kuma ka nemi wannan ni'ima da shi. Don me nan duniya shirme ne. Abin da Allah ya baka na ni'ima, na ƙarfi, na huska, ka yi ƙoƙarin ribata wani abin da Allah ya baka, domin an baka makami neman lahira. Ka yi ƙoƙarin neman lahira da shi, kakka yarda ka gurɓata rayuwarka da abin da Allah ya baka na ni'ima shi. Kai kuma idan baka da shi, kakka yarda dalilin babu ka ci haram, ka zamna cikin haram, in aiki ne, in mu'amala ce, a kasa matsalar rayuwa ta duniya, ka mutu ka barta dole. Da haka yan uwa, wallahi kakka yarda duk abin da ka tara ɗaya rana, minti ɗaya, sekon ɗaya yawa, an canza ma suna. Kuma kana kallon abin da ka bari ana ɗauke ka. Wani yan uwa, wani malami ya ban labarin wani bawan Allah ya yi gida na musamman, abin a zo a gani. Allah ya kaddara cikin tahiya da yi, ya samu haɗari. Haɗarin mota ne, ƙwarai ya yi jiyata da yawa, jini ya zuba. Aka zo da shi gida, su a can ba magana da adamar. Aka zo da shi gida, to ganin akwai jini a jikin shi, aka ridi za a buɗe ɗakin villa kin shi, turakan shi ta mai gida. Turaka ce iyakar gyara ya mata. A kama su kama mata suka ce, a jini zai bata salon kin.
A kawo musu kaba, haka ne in wa shi ne hakika, haka ne al'amarin. Amma a kawo musu kaba, ba su kama zai zo a magana. Suka ce a zai bata, zai bata, ya bata ɗakin, akwai jini. Ina aka yi shi? Ban ɗaki ce ba ta waje. Douche external kai ta waje aka yi shi, a can aka binne, daga can ya kabari. Yan wato wannan in ma a nan gidan da yake da gidan mutuwa dai, daga can, daga likita ne, daga dajin aka kawo ka, gidan mutuwa za su kai ka. Daga can baka ƙara wani ganin wannan gidan, kun sai kabari kurin, kana man rabuka. Yan wa don haka mai hankali, yan wa ya za a yi mai hankali ya yarda ya ɓata duniya, ya ɓata lafiya duniya ga mai hankali, yan uwa. Haka wallahi mu halka, yan uwa, wallahi kada wani jin daɗin duniya ya sa ka shiga cikin hali na hushin Allah, ka mutu cikin asara. Yan wata ruwa da na ambata a nan, manzo nake ba labarin kice dan umma kada mu damu da talauci ya sha maka dan kai ka bar hanya. Manzo nake ce masa habbai, duk wanda a cikin ku yau ya rayu, aka wayi gari, ya ce gari lahiya, jiki lahiya, kuma kana da abincin wuni, wannan ba manzo Allah ya ce kamar duniya gaba ɗaya an baka ita gabas da yamma. In wa haka sahabbai suka rayu cikin nishaɗi, abu kaɗan a hannunsu, amma zuciyarsu a wadace. Amma ga zaka, in wa zaka mutum ya mallaki abin da zai ci ma wallahi har ya mutu, har na bayan shi, amma problem, matsala ta duniya, problem kaza, duk ta hankalin shi. Ai kai sai dai ka ba wani. In wa an gaba kurin babu nutsuwa, amma mutum ya gode ma Allah. Abu kowa Allah ya san matsayin da Allah ya ma kowa, ba matsayin shi, wani da yawa, wani kaɗan, wani babu, dukkan jarabawa ce. A jarabe mai akwai, a jarabe mai babu, kowa jarabawa ce. Idan kaka yi da in wani abu ya dame ka dan babu, ka tada hankalinka, ka rikice, ka mance da abin da ke gabanka. Yan wa da yawa mai neman tar haram, me ke guri? Ya gidaje, ya motoci, ya wane ne? Zaka dawo da su. Yan wa idan kana gurin motoci ne, idan kana gurin jin daɗi ne, ka nemi lahira. In mun zara ki ba cikin wutar ruwa da Imam Bukhari ka Muslim ya kawo, dan ka san wai in kana neman jin daɗi ko jin daɗi kike ka barin hanya Allah, ka tuna akwai babban jin daɗi. Manzo ke ba sahabbai labari cikin ruwa Bukhari Muslim ya kawo, yace mummuni, inna lil mu'mini khaymatan fil janna mujawwafa. Yace mu imani a gidan aljanna iya da wata haima wadda take wahida ta mujawwafa. Hema ce wurin huta, kamar ce building guda wurin hutawa ne cikin ɗan aljanna. Yace tuluha fi sama'i 60 mila. Tsawon wannan building kin ba metar ba 60 ba, mil ba kilo ba, mil 60 sama. Kilo kusan mace wajen 900 sama kurin. Wannan yace wannan haima guda ce, yace lil mu'mini fiha ahlun, a ciki kuma kurin naka ne, iyalanka ne a ciki. Yace wata bata ga wata ba, wata bata ganin wata, kurin hawa hawa nan gidan, duk wannan gidan nishaɗi na mai imani. Wanda wannan kenan mai neman jin daɗin duniya, ka tuna akwai babban jin daɗi. Wannan na ambata muku a nan cewa talaka ɗan aljanna koma baya dan ne kin huta daga wuta, shine ƙarshen hutarwa daga wuta. Amma ka diba irin abin da Allah mishi. Manzo ke ban labarin cewa ya huto daga gidan wuta, shine ƙarshen hutarwa. Ya kama hanya zai ta gidan aljanna, sai ga wani dogon bene iya gana haske sama, zai faɗa ci ya Rab, yake Allah na gani. Yace ya Allah, ya Ubangiji na. A ce ba Ubangiji bane ba, gidanka ne daga cikin gidajenka na aljanna. Wai wannan talaka ne, ina ga manyan? Allah sa mu cikin layin manya. Assalamu alaikum.